A nan gurin initial nake bayarwa na farko su ga ainihin ma'aurata masu neman aure. Idan mutum yana son zaman lafiya a wannan rayuwar, kai kada ya dai dogon neman aure. Ba na ba da shawarar dogon neman aure. Shi aure da zaka more masa, kurin ka bari in lokacin yin ka yayi, ka gama shiryawa, ka kimtsa, ka haɗa tsummo karanka, ka haɗa sadakinka, ka nemi gidan zamanka, ka yi duk abin da ya kamata ka yi, shikenan sai ka shiga neman aurenka. Ba lokaci mai tsawo, 'yan watanni kaɗan, shekara ɗaya in yayi yawa, a sa muku lokaci a yi muku engaging, a je a yi maka aurenka. Kaga na farko dai ka huta da NYSC, bautar ƙasa da ake wa mata. Dan duk wanda ya shiga neman mace shekara 2, shekara 3, 4, 5, 6, Bilal Azimu sai ya yi ta yi mata hidimar da ba zai wa uwar da ta haife shi ba. Dan duk sallah sai kai mata dinki, duk azumi sai kai mata kayan shan ruwa. Wannan ba ruwa ba ne, duk yana da kyau a kyautatawa. Amma ina shaida muku akwai wanda suna yi wa 'yan matansu ba sa yi wa iyayensu. Yanzu wani a sallan nan ko a azumin nan zai tara kuɗi ya kashe wa budurwarsa, budurwar gaibu fa, Allahu alam, sai ya gama tara kuɗin ya kashe mata, kuma wani ya zo ya make shi ya aure ta, ya ɗaga shi sama, ya buga shi, ya kada shi. Dan yanzu 'yan matan yanzu wanda ya fi ka maiko, ya fi ka iya gayu, ya fi ka haske, ya fi ka ƙarya, shine zai kada kai. To kai ka yi shekara 3, 4, 5 kana mata hidima, kana kashe mata kuɗi. Wani ya zo da wankakkiyar motarsa, ya ba da 300 an wanke masa motarsa tana kyalli, ya zo yana goge fuskarsa da hankici, ya zo ya kada kai. Kai diga kana can kana zaune kana ta aiko abubuwa. Dogon neman aure galibinsa matsala ne, babu alheri a cikinsa. So a nan gurin ina baki shawara yar uwa, duk da ke ne kike ta bibiya, tun da kika je yana haɗa kayan nan shekaru bai gama ba, wallahi bai shirya ba ne. Yana dai ɗauke kewa ne da ke, yana zuwa ana soyayya da ke. Akwai mazajen da soyayya kawai suke na jin daɗi da yarinya, ba wai dan zai aure ta ba, a ya buga mata waya ya ji muryarta, ya ɗauke kewa shi ma ga masoyiyarsa. Haka dai fitintunu na zamani, tunda lokacinsa ne ya kai, rake in ya kai yanka dole sai an yanka shi an sha. Kankana idan ta nuna dole sai an fasa an yanka a sha, in baka ba za ta ruɓe. Duk saurayin da ya kai Munzali ko yarinya da ta kai Munzali, sai an yi ta yin wannan abubuwa na soyayya, shine ake dan samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan ba a yi ba, ba a jin daɗi. To in ba kin yi wasa ba, wallahi wannan saurayin zai yi ta amfani ne da ke kurin, yana jin daɗin sa, yana soyayya da ke, amma ƙarya yake. Da kin ce ya fito sai ya ƙara gaba. Yanzu wannan in kina ƙara matsanta, wallahi zai ƙara gaba ne, ba ki sake ganin sa ba. To me shawara? Ki zero in mind ɗinki, ma'ana ki fitar da tsammani a kansa, ki jira Allah ya kawo miki wani saurayin ba shi ba. Ba cewa ne ki kore shi ba, amma dai wallahi ke ma ya kamata ki fara shiri. In wani ya zo ya bayyana wanda ya fi shi, kawai ki koma kan wancan, ki addu'a, ki bashi haƙuri, ki ce Allah haɗa mu da alheri. Wannan shine abin da ya kamata ke yi. Idan kuma babu wani, sai ki ta zaman haƙuri, ki jira shi nan da shekara 5, 6, 7, 8, 9, wataƙila ko zai gama haɗa kayan ya zo ya aure ki. Dogon neman aure galibinsa matsala yake jawowa, ga yawan faɗa, ga yawan rashin jituwa. In mai kishi ne, duk lokacin da kika yi wanka kika fita sai ya kira ki yayi magana, shi fa baya son wannan. Dan wani ya ga ta yi kwalliya ta sa jambaki ta fita, ya bugo yana zage zage, ni fa ba zan yarda da wannan wulakancin ba, ba zan yarda da wannan cin amanan ba, ba zan yarda da kaza kaza ba da sauransu. To kin ga bai aure ki ba, ya kafa miki doka da yawa, kuma wanda ma ko fita ma ba za ki ba, tunda ya yi engaging ɗinki yana so zai aure ki, akwai dai nau'i na takura da sauransu. Ba ina goyon bayan yin wanka da kwalliya da fita da yawo din ba ne ba, amma dan ki sani cewa akwai matsaloli. Kuma shi ma zai iya zuwa ya je ga wacce tafi ki. Sau nawa ne namiji zai zo ya ɗauki shekaru yana bin wata, sai Allah ya kawo wata wacce ta fita, wacce ta fi ki haske, wacce ta fi ki kwalisa, wacce ta fi ki abubuwa na mata, wacce ta fi ki kaza. Shikenan, ko ta kila gidansu ya fi gidanku maiko, sai ya karkata can. Uwarsa za ta ce a'a, ga wacce za ka aura. Amma da an yi ai a gama, shikenan. Duk wanda ya sai kankana bai yanka ta ya sha da wuri ba, riɓewa fa take yi. Ku gane wannan karatun, Allah ya ganar da mu. Kowane namiji da ke gani yakan zauna ya yi zance na sirri tsakaninsa da matarsa. Bai kamata maganganun sirri da ya gudana tsakaninki da mijinki ki je ki zauna kina yaɗa su tare da ƙawayenki da abokananki ba. Kar ki rinka zuwa kina yaɗa sirrin mijinki ga mahaifiyarki ko kuma yayarki ko ƙanwarki ko ƙawarki ko maƙociyarki. Wannan haramun ne, cin amana ne. Baki aiki da faɗin Allah hafizatul lil ghaibi bima hafizallahu ba. Dukkan Wani wajibi da Allah ya ɗora miki, ki kiyaye na mijinki, ki ɓoye aibun mijinki, duk hafizatul lil ghaibi ne. Idan mai gidanki yana da wata illa ko wani aibu, ki ɓoye. Yanzu akwai mijin da za ki ga cewa ba shi da lafiya, yana da larura ko wata cuta, ko kuma baya iya gamsar da matarsa a sunna. Ba sai kin je kin yaɗa shi ba, kin ta faɗa wa ƙawayenki, duniya duka ta ga cewa mai gidanki gajiyayye ne, ko kuma wataƙila yana da wata larura, in ya kwanta bacci yana yin abubuwa marasa kyau, wataƙila yana da larura kafin ya samu magani. Wata daga yin aurenta fa, daga yin aurenta ba a daɗe ba ta fara tona asirin mijinta. Ai wallahi idan ya kwanta bacci wasu abubuwa yake sai ta wani numfashi, ya ta wani ihu, ya ta surutai, yana magana kamar mai aljanu, yana kaza yana kaza. Wannan zuwa fa take bankaɗe shi, tana gaya wa ƙawayenta, tana gaya wa abokananta, tana gaya wa maƙotanta. Miji, kin ga wannan bata zamanto mai kiyaye sirrin mijinta ba. Ku daina buɗe asirin mazajenku, wannan ba yi da kyau. Manzon Allah yana cewa inna min asharrin nasi inda Allah yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshiru ahaduhuma sirra sahibi. Hadisi hasan. Mafiya sharri a cikin ku, mafiya cin amana shine namiji ya keɓanta da matarsa, ita ma ta keɓanta da shi, su haɗu su alaƙa ta sunna. Amma in an wayi gari sai ɗaya daga cikinsu ya je yana watsa sirrin ɗan uwansa. Matan wannan zamani wasu daga cikin saboda lalacewa, daidai da harkar da ta shafi alaƙa ta auratayya tsakaninsu da mazajensu, wallahi ba sa iya haƙuri sai sun yaɗa, sai sun baza. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ba da umarni wa ɗansa Annabi Ismail alaihi assalam. Kun san Annabi Ibrahim yana da ɗa mai suna Annabi Ismail. Ya ce ka sake matarka. Me yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa ya sake matarsa? Kamar yau uba ya ce wa ɗansa ya saki matarsa. Saboda me? Saboda li'adami satriha li'uyubil bait. Wannan mata ba ta suturce aibun gidanta. Zuwa ya tambaye ta ya ce ke baiwa Allah yaya kuke ciki? A lokacin Annabi Ismail baya nan, ya tafi farauta, ya tafi daji, babansa ya kawo mai ziyara gida. Wannan yana nuna ba laifi siriki ya rinka kawo ziyara gidan ɗansa, gidan matar ɗansa. Da haka da ya zo yake tambaya wannan mata, yaya gidan, yaya kuke ciki? Sai ta ce tab, ai muna cikin sharri, muna cikin yunwa, muna cikin talauci, yanzu ma ba mu da abin da za mu ci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Duka ta bankaɗe gidan gabaki ɗaya, ba ta rage komai ba. Dattijon nan ko sauka bai yi ba daga kan abin hawansa, Annabi Ibrahim ya juya ya ce kawai shi zai tafi. To ya tambaye ta ya ce kaifa anti? Sai ta ce bishar. Kin san an tambaya an ce kaifa anti, sai ki ce bi khairin alhamdulillah. To ita wannan mata aka ce kaifa anti, sai ta ce bi sharrin. Yaya kike? Ta ce muna cikin sharri, muna cikin kunci. Wato babu wata sifa na sifan sharri face sai da wannan mata ta ambata ta gaya wa wannan dattijo, wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shikenan yana zuwa zai tafi din sai ya ce mata to idan mai gidanki ya zo ki ce masa ya canja ƙofar gidansa ko na tafi. Bayan ya tafi lokaci ba mai tsawo ba sai ga Annabi Ismail ya dawo.
Yana zuwa sai ya ji ƙanshin babansa, ƙanshin annabta. Ya ji a jikinsa cewa lalle mahaifinsa ya zo gidan nan. Sai ya tambayi matar ya ce ko an yi wani bako yau ya zo? Sai ta ce eh ƙwarai akwai bako da ya zo mai sifa kaza kaza kaza. Sai ya ce ko ya tambaye ki wani abu? Ta ce eh ya tambaye ni, kuma na gaya masa halin da muke ciki na rashi da talauci da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce to ba laifi. Sai ce zaka abi Ibrahim, wannan dattijin babana ne Annabi Ibrahim. Zaka abi Ibrahim, babana ne Annabi Ibrahim, kuma ya kawo mana ziyara ne ya ga rayuwar da muke ciki, kuma kin ba shi labari ya ji abin da ke faɗa. Shin ko ya baki saƙo ki bani? Sai ta ce ai ƙwarai kuwa ya ba da saƙo, ya ce ka canja ƙofar gidanka. Sai ya ce to wannan babana ne Ibrahim, kuma yare ne ya miki na annabawa, abin da yake nufi in sallame ki in sake ki ki tafi gidanku, ke ce ƙofar gidan. Ya ce haɗa kayanki ki kama gabanki, Allah ya kiyaye hanya. A take ta haɗa ta tafiyar ta, ya je ya sake sabon aure. Me yasa aka sallami wannan mata? Saboda ba ta kiyaye sirrin gidanta. To ke ma ki ji a ranki, idan kina da wannan ɗabi'ar, ko kin yi aure ko ba ki aure ba, za ki zo ki aure nan gaba. Duk matar da ba ta kiyayewa asirin gidanta to tana cikin tonan asiri, ko ba a sake ki ba kya ga wulakanci da tozarta. So ku rufa junanku asiri, idan kuna da shi alhamdulillah, in babu ku lallaba ku rufa junanku asiri. Ba ki je kina bankaɗa mai gidanki, ai bayi da kaza, ai bayi da kaza, ai bayi da kaza ba. Wannan ita ce wasiyata ta uku a gare ki ya ki uwa. Wasiyata ta huɗu, ina miki wasiya ki zamanto wato mai kyakkyawan biyayya, mai kyakkyawan biyayya, mai bin mijinta sau da ƙafa. Aljanna ku tana da alaƙa da biyayya ga mazajen ku a zaman ku na aure. Aljannar mata tana da alaƙa da biyayya ga mazajensu a lokacin da suke zaman aure. Kada ki ɓarar da aljannaki, kada ki wa kanki asarar gidan aljanna ta hanyar saba wa mijinki. Ki zamanto wato sari'atul istijabati li amri zawji, mai gaggawan karɓa umarnin miji idan amara bil ma'ruf, yayin da ya umarni da kyakkyawa. Kuma ɗa'an nan muna so ta zama daga zuciya ne. Mace mai bin mijinta tun cikin zuciyarta, ba mai biyayya na munafurci ba. A bi miji yanzu a gabansa a yi ta karab karab, a je a dawo a yi wa ana ta hidima, amma in ya tafi a ce ɗan banza, mutumin banza mara kirki, wannan mutumin in ba larura ba me zai zaunar da shi, me zai zaunar da ni da shi? Ai ni wallahi ina tare da shi ne kawai dai saboda 'ya'ya, albarkacin yaya. Yana dawa ko mai gida sannu da zuwa, yaya gida, ya sannu, ya hanya, ya wannan munafurci kenan. Wannan da'ar ya zama daga zuciya ne, kina yi wa mijinki da'a so. Shi yasa aka ce kada a yi aure sai da soyayya, kada a yi aure sai da ƙauna. Dan in kina son mutum zaki mai da'a, idan ba kya son mutum wallahi ba za ki yi mai da'a ba. Shi yasa ku yi ƙoƙari ya ku iyaye mata, ku samar wa 'ya'yanku mazajen da suke so. Ki tabbatar 'yarki za ta auri mijin da yana so. Kada ku ba da 'yarku saboda mai neman ta mai maiko ne, mai neman ta yana da kuɗi, mai neman ta yana da mulki, mai neman ta iko ne, mai neman ta gwamna ne, mai neman ta wane ne. A'a, ku ba da 'yarku ga ɗan da take so ko da a cikin daji yake. Wallahi idan mace tana son namiji, wallahi ko a ramin gafiya yake za ta bi shi kuma za ta yi masa da'a. Amma wallahi in mace ba ta son namiji, ko komin duniyar da ya tara, to ba zai ji daɗin zama da ita ba. So ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye, ku kula da wannan.